Ka gani, wannan ya nuna sakarci kenan. Tunda in har ka san kayi laifi, Malam Bahaushe ya ce bari jin tsoron kira, ji tsoron mi? Laifi. In baka da laifi don an kira ka a kotu wani abu ne, sai ka zo ka yi bayani, ko ba haka nan ba ne? Zuwa kotu ba shi ke nuna kana da laifi ba, kai ko kaso ka shiga ba shi ke nuna kana da laifi ba. Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa taslim ya shiga gidan kaso, lahimmi yayi? Kawai dan kaga mutum gidan kaso ba shi ke nuna ya laifi ba, tana yiwa an yi mai sharri ne, balantana wannan zamani da muke ciki, an ce ya ce kaza ko an ce yayi kaza, ko kuma a daure ka saboda kana kare gaskiya, an san baka da laifin. Yau me matsala? Duniya ana iya kowa sharri, lahira na in kaga mutum ya shiga wuta to laifi yayi.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa, yau muna 2 ga watan 7, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da wato 21 ga watan 12 miladiya, haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam shekara ta 2025, kamar yadda wato suka yi ittifaki ba tare da wani dalili ba. Ko ba haka ba, arama? To muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A satin da ya gabata, tafsirin da muke yi na mako mako duran Lahadi daga magariba zuwa isha a Masjidun Rahma da yake unguwar Bani Zumbude ko Site Kes a nan Yamai. Bani Zumbude ko? Yawwa. Eh, Bani Zumbu shine ya sabka lahiya ko? Yawwa. Da yake a nan Yamai a babban birnin jamhuriyar Nijar. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A satin da ya gabata mun fara bayani a aya ta 50 kenan, daga 49 zuwa 50 muka tashi, sai lokaci muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam, Allah ce qul ara'aytum in atakum azabuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا، إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون؟
Na'am. Kamar yadda muka sani, tafsirinmu yana tafiya akan wani tsari wanda muna maimaita shi a kowane darasi galibi in ba mu manta ba. Za a fara tafsiri da faɗin ilmul munasabat, sannan a kawo asbabun nuzul in akwai su ko in an kai gare su, ko ba haka ba? Sannan daga nan sai a yi sharhul mufradat, daga nan kuma sai a kawo mas'alolin da suke ƙarƙashin aya ko na shari'a ko na lugha. Haka ne ko ba haka ba? To, a satin da ya gabata mun yi bayanin ilmul munasabat, muka ce Ibnu Ashur ya ce da an ka ce qul ara'aytum in atakum azabuhu bayatan aw nahara, ya ce hadha jawabun thanin an qawlihim, ma'ana amsa ce ta biyu akan tambayar da suka yi ta mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Har muka yi bayani a wancan sati, yana daga cikin uslubin tafsirin Alqur'ani da Alqur'ani shine idan aka yi tambaya to a nemo amsar ta a cikin Alqur'ani. Haka ya gabata ko? To madalla. Sannan kuma sharhul mufradat, mun bi mufradat na Jalalaini ɗaya bayan ɗaya, ko ba haka ba? Yanzu abin da ya muna saura Sai mu zo mu ga mas'alolin da za mu iya cin karo da su abin da ya gabata, abin da zai zo gaba kenan. To qul, ka ce da su, ara'aytum, ko bani labari. Wato wannan uslubi yana daga cikin abin da zaka ga wani idan bai san cewa uslubi na larabci, in ya ji malamai na tafsirin alqur'ani sai sa tsammani an yi kuskure, domin ara'aytum asalin shi sai ka ce kuna gani, ko ba haka nan ba ne? Amma uslubi ne na larabawa, wani lokaci in sun ka ce ara'aytum ba suna nufin gani ba, bayani zai zo, suna nufin ba da labari. Akhbiruni, ko bani labari. Ina fata ana fahimta ta. To idan muka duba a cikin littafin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun na As-Saminul Halabi, da ya zo ƙarƙashin wannan aya qul ara'aytum, ya ce taqaddama al-kalam, an yi bayani akan ara'aita kenan an can cikin suratul An'am. In ka diba can yayi bayani akan wannan, wato a aya ta 46 can yayi bayani mai tsawo kenan, ba sai an yawan maimaita shi ba. Shi yasa ya ce fa alayka bi i'tibarihi thammata, ka koma can ka dube shi ko thamma. Yace to da an ka ce ara'aytum, shi fi'ili na ara'aytum yana buƙatan maf'uli guda biyu. Maf'uli nawa? Biyu. Yace to haka malaman nahwu sun kace. Yace wa maf'uluha al-awwal fi hadhihi al-ayati al-karima mahdhufun, amma maf'uli na farko an shafe shi, domin a larabci ana iya shahe maf'ulun bihi, ba ma maf'ulun bihi ba, akwai abubuwan da ake shafewa, wanda na taba gaya muku cewa ɗaya daga cikin malamai na ƙasar Libya da ake kira Ibrahim Rufaida, masters kin shi da yayi a Jami'atul Azhar shine al-hazfu fi asalibil lughati al-arabiyya. Muna gane ko? To kenan an shafe na farko, to wanne ne shi? Kaga an ce an shafe, ina shiki? Shine al-azabu. Asalin magana qul ara'aytumul azaba, an gane ko? Kenan kuna ganin azaba idan ta zo muku. Qul ara'aytum, wato in atakumul azab, an gane ko? Sai ce qul ara'aytum in atakum azabuhu, tunda azabu in ata, qul ara'aytumul azaba in atakumul azab. Muna gane da kyau. To sai an kaga cikin biyu, wani lokaci larabawa sai su shafe na farkon in biyu ne. Ana iya cewa qul ara'aytumul azaba in atakum, kuma ana iya cewa qul ara'aytum in atakumul azab. Muna ganewa? Kenan ku bani labari. Amma larabawa in sun kai amfani da wannan, in sun ce ara'aytum, ba suna nufin ba wato gani, fassar shi ne akhbiruni, ku bani labari. Domin yare yana da wani abu in tabe, zan maimaita muku wannan da kyau, shine cewa duk yare yana da khasa'is, ka riƙe da kyau, abubuwan da yake banta da su. Akwai lokacin da kalima ga zahirinta kana gani, amma ba haka ake nufi ba. Muna ganewa da kyau? Yare shi na da irin wannan, kowane yare. Yanzu kaga da Hausa zaka ce na kashe jika ɗaya, ko ba haka nan ba ne? Jika ɗaya. Amma da Larabci baka cewa qataltu mil franc. Balarabe da ya ji haka san ba Larabci an kai ba, ko ba haka nan ba ne? Irin Faransan ga na mutanen mu in sun tayi Abuja, je tué 200 francs, na kashe dala 40. Bature bai cewa, sai baturen Faransa ce dépenser, an gane ko? Ko spent da English. Muna ganewa? To kaga yanzu da English idan ka zo sai a ce, yanzu misali in an kai bako a yaren English, in ana son a ce ci abinci kai yadda kake so, sai a ce make yourself at home, ka sanya kanka a gida. To kaga da Hausa inda za mu fassara shi ka sanya kanka gida, kaga bai da ma'ana. Amma wanda ya sanya yaren English, make yourself at home, fais comme chez vous, ka yi kamar kana cikin gidanka. To wallahi ai hatara. To amin amin. To mun gane ko? To shine mai Ad-Durrul Masun ya ce kenan mas'ala ce min babit tanazu, tunda azab, ara'aytumul azaba in atakumul azab, sai an ka kama na farko, an ka kama na biyu, a kama na farko bayan an ga dama kuma ana iya kama na farko. Yace wa ma'nal kalam, abin da magana take nufi, qul ya lahum ya Muhammad, kace da su ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akhbiruni an azabillah, ko bani labari. Kaga ya fassara shi da akhbiruni. Kakka ji malami ya fassara akhbiruni kace kai a mu ara'aita, mu abin da mun ka sani, shin ka gani? Wa ya ga maka haka? Akhbiruni, ku bani labari, an azabillahi, daga azaba Allah, in atakum, in azaba Allah ta zo muku, ayyu shay'in tasta'jiluna minhu, menene kuke gaugawa daga gare shi? Walaysa shay'un min al'azabi yusta'jalu bih, Yace babu wata azaba wadda ake neman gaugawar ta zo limararatihi, saboda ɗacin azaba. An gane ko? Daga murruna kenan. Wa shiddati isabatihi, sannan saboda tsananin yadda azaba take samun mutane ta hallaka su. Fa huwa muqtadin linufuri taba'i minhu. Yace ita azaba abu ce a ɗabi'ance, wato ɗan adam yana gudunta. To kaga kai ƙoƙarin ka ce a kawo maka azaba kenan ka zo da abin da ya saba mu, ya saba ma ɗabi'a. Ban sani ko mun fahimta ba. Yawwa, to ya kamata mu fahimci wannan. To amma sun tattauna akan wannan jumla ƙwarai da gaske, wato ta fuskar abin da ya shafi ilmin nahau. Shi yasa da suka zo, tun da akwai abubuwa guda biyu nan, in an kawo sharaɗi, qul ara'aytum in atakum azabuhu bayatan aw naharan madha yasta'jilu minhu almujrimun. To ina mun ce maf'ulu biyu take buƙata, sannan abu na biyu akwai tambaya kuma akwai sharaɗi. Shi ko sharaɗi yana buƙatar mi? Yana buƙatar jawabu shart. In ta'tini ukrimka, in ka zo min zan mi, zan girmama ka, ko ba haka nan ba ne? To amma malamai sai suka yi abin ga Imamu Zamakhshari a cikin Alkashaf ya tattauna ƙwarai kan i'rabin wannan aya da kuma abin da ta kumsa na lugha. Yake cewa fa in qulta bima yata'allaqu al-istifham, in kace to shi tambaya da an kai da mi take da alaka, wa aina jawabu sharti, to sannan kuma ina jawabu sharti, tunda ana buƙatar jawabu shart, tunda an ce in atakum azabuhu, to ina jawabu shart? Kaga dole san sai an kaddara su, to ko sai an kawo su, bari mu ce kaddara wani ya ce mun yi kuskure. Yace to wato kenan sai Zamakhshari ya ce qultu, zan ce ta'allaqa bi ara'aytum, kenan sai zaman to shi tambaya tana da alaka da mi? Da ara'aytum, li'anna al-ma'na akhbiruni madha yasta'jilu minhu al-mujrimun, ku bani labari menene masu laifi suke gaugawa a kawo. Kenan sai zaman to tambaya tana da alaka da mi? Da ara'aytum, tunda ma'ana ara'aytum akhbiruni. Yace wa jawabu sharti mahdhufun, jawabin sharadi an shafe shi, wa huwa tandamuna alal isti'jal. Kenan in atakum azabuhu bayatan aw naharan tandamuna alal isti'jal, za ku yi nadamar gaugawa da kuka ce a kawo. Yace aw ta'rifu al khata'a fihi, ko za ku gane kun yi kuskure. Ka san Bahaushe ce in ana maka hannunka mai sanda to kai hattara, wanda duk bai ji bari ba zai ji mi? Zai ji oho, ko oho in ji waɗansu su. To amma dai mai Abu Hayyanu Tauhidi, mai Albahrul Muhit, shine in ka ji mai Durrul Masun ya ce qala shaykhu, yana nufin shehin shi, domin shi ya karantar da shi. Muna ganewa? Yace to shi bai yarda da wannan ba, kamar bai yarda ba a ce jawabu sharti tandamuna ko ta'rifuna al-khata, bai dace ba. Yace ya kamata a kaddara jawabi game da abin da ya gabata, ya zama taqaddamahu lafzan wa ma'nan. Yace ya kamata ya zama to in sharadi ya gabata, to idan jawabin shi zo sai ya zama to ya dace da shi ko ta fuskar lafazi ko ta ma'ana ko gaba ɗaya. Yace to abin da ya kamata, misali Laraba suna cewa anta zalimun in fa'alta, at-taqdiru in fa'alta fa anta zalim, wa inna insha Allahu lamuhtadun, at-taqdiru insha Allahu nahtadi. Kenan ya ce shi abin da ya kamata a kaddara, inji mai Bahrul Muhit, in atakum azabuhu fa akhbiruni madha yasta'jilu minhu al-mujrimun. Shi ya ce a kaddara fa akhbiruni. Kaji magana ta farko. Sannan kuma Imamu Zamakhshari ya kawo magana ta biyu, ya ce a'a, yana yiwa jawabu sharti an yakuna madha yasta'jilu minhu al-mujrimun. Kenan in atakum azabuhu bayatan aw naharan, sai zaman to jawabu sharti madha yasta'jilu minhu al-mujrimun, wato tambaya sai ta zaman to ita ce jawabu sharti. Amma shi ma wato mai Bahr Muhit ce a'a, ya kamata a samu fa'un, ya kamata a ce in atakum azabuhu bayatan aw naharan fa madha yasta'jilu minhu al-mujrimun. Sannan kuma Zamakhshari ya ce kai shi ya tafi cewa yana yiwa abin da ajjawabu sharti in atakum azabuhu bayatan aw naharan, an gane ko, a thumma idza ma waqa'a amantum bih. An gane ko? Kenan sai zaman to ma za yasta'jilu minhu almujrimun i'tiradi ne, a thumma idza ma waqa'a amantum bih. Nan ma dai dole tunda tambaya ta tsana buƙata a ce fa a thumma ko afa thumma idza abin nan waqa'a amantum bih, sai zaman to i'tiradi. Wallahu ta'ala a'lam. To sannan qul ara'aytum, waɗansu malamai sun kace ba waccan bace ta akhbiruni ko ba mu labari. Wani malami da ake ce ma Imamul Hufi ya ce ar-ru'ya min al-qalbi, ya ce a'a, nan ru'ya ce qalbiyya. Intabe, a larabci akwai ru'ya qalbiyya, akwai ru'ya nazariyya.
Ra'a da ido, riƙe da kyau, yana ta'addi zuwa ga abu ɗaya. Ka ce ra'aitul ustaza. A gane ko? Ita ko ru'ya qalbiyya tana yin ta'addi zuwa ga maf'ulun bihi guda biyu. An gane ko? Kana iya cewa ra'aituhu aliman, a zuciyata ina ganin wancan mutumin ga alamu malami ne. To ya ce ma qalbiyya, Malam Abdullahi. Mun gane ko? Yace to shi Imam al-Hufi bai tafi cewa ba ara'aytum bi ma'ana akhbiruni, shi ya tafi cewa ara'aytum ru'ya ce qalbiyya, shin kuna gani? Kenan sai zaman to wa taqdirul kalam ara'aytum madha yasta'jilu, ara'aytum ma yasta'jilu min al'azab al-mujrimun in atakum azabu. An gane ko? Kenan sai zaman to ita nan ara'aytum ba tana ba da akhbiru ba ne, ku bani labari, shin kuna ganin madha yasta'jilu minhu al-mujrimun. Kenan ara'aytum kuna gani, sai zaman to in atakum azabuhu bayatan aw naharan, sai zaman to yanzu a zuciyarku kuna ganin in azabar Allah ta zo muku dare ko rana, madha yasta'jilu minhu almujrimun, menene mujrimai suke ƙoƙarin su gani. Sai zaman to kenan tana da maf'uli guda biyu, kuma ru'ya ce wato qalbiyya. Wallahu ta'ala a'lam. Qul ara'aytum in atakum azabuhu bayatan aw naharan madha yasta'jilu minhu almujrimun. A cikin littafi, wani littafi muna faɗarsa amma ba mu taɓa kawo shi ba, to yau za a yi ta ta ƙare da izinin Allah. A ƙwarai ma ana ma in kana hudin littafi ma baka zuwa da shi, wani sai ce babu shi. Shi yasa muka hudin littafin, mu faɗi mai littafin, mu faɗi kuma safhat a cikin littafin alwujuhu wan nadha'ir. Muna hudi shi ko ba mu hudi? Na Imamu Dama Gani, ko ba haka muka ce ba? Eh, kakkace shaci faɗi da muka yi. To cikin alwujuhu wan nadha'ir na Imamu Dama Gani ya kawo cewa kalima ta ata tana ɗaukar ma'anoni daban-daban a cikin Alƙur'ani. Gashi alwujuhu wan nadha'ir, wanda ƙasar Misra, Jamhuriyatul Misra al-Arabiyya, Wazaratul Awqaf, al-Majlis al-A'la li Shu'un al-Islamiyya, an gane ko? Rajnatu Ihya at-Turath. Gashi alwujuhu wan nadha'ir mujalladi bina, ka same shi in kana tafsiri, duk kalima sai ya ce ma tana ɗaukar kaza cikin Qur'ani. To sai ka gane, kakka kai hayaniya. To bari mu duba mu gani menene ya kawo, don kalima biyu ya kamata mu ɗauka yanzu. Kuma wannan littafin ma ina nan ga aiki kan shi, za a sa shi cikin manya-manyan masadirkin da ake tafsiri, don yana kawo fa'idodi masu yawa. Amma bari mu ji abin da ya ce, don saboda an ka ce duk da yake ba waƙa bace, Malam Bahaushe ce waƙa bakin mai ita ta yi daɗi. To nan bayani na Qur'ani ga bakin mai shi ya yi daɗi. To a cikin alwujuhu wan nadha'ir na Imamu Damaghani, an gane ko, wato a safha ta 20, wagga tab'a da take hannuna da ni bayani, ya ce kalima ta al-itiyanu, riƙe da kyau, atakum ba ita ce al-itiyanu ba, ata ya'ti ko? Yace to cikin Qur'ani ala sittata ashara wajhan, ma'ana 16 gare ta. Yace fa minhu, tsaya ka ji, ya ce bari ka ji, ya ce akwai ma'anat, bari ka ji su ma in kawo maka su sannan in te zuwa bayani. Wani lokaci an ka ce ata ana nuhin addunuwu, abu yayo kusa, ɗai kenan. Na biyu al'isabatu, abu ya same ka. Na uku alƙal'u da ainun, a cire abu. Na huɗu al'azabu. Na biyar asauku, a kora abu. Na shidda aljima'u, yin kwanciya da mace. Na bakwai al'amalu, ko shi ne na bakwai ko? Na takwas alkhalqu, a halicci abu. Na tara al'iqraru wa ta'a, ka tabbatar da abu kuma ka yi biyayya. Na nawa kenan za mu tafiya? Na 10 ko? Na 10 almaji'u, abu ya zo. Na 11 az-zuhuru, abu ya bayyana ko ya yi rinjaye. Na 12 ad-dukhulu, a shiga. Na sha nawa? Uku almudiyu, a shuɗe, in ji malaman zauri. Na 14 al-irsalu, a sake abu, sake wawai. Na 15 al-mufaja'atu, abu ya zo kwatsam. Na 16 an-nuzulu, abu ya sabka. Ka ji kalima ta al-itiyanu al-Qur'ani ma'ana 16 gare ta. To bari mu ji su. Yace fawajhun minha al-ityanu ad-dunu kenan, tana zakkuwa da ma'anar abu ya kusanto. Ata amrullahi fala tasta'jilu, al'amarin Allah ya zo na kiyama, kiyama ta zo, a'a ma'ana ta yi kusa. Kaji wannan da kyau? Yawwa. Na biyu ana nufin al-isabatu, shine abu ya samu mutum ko abu ya zo. In atakum azabullahi, ai in asabakum azabullah, in azaba Allah ta shafe ku. Na uku alqal'u, shine mi a Girgizar da abu, a ragargaza shi, a cire shi. Qad makara alladhina min qablihim fa ata Allahu bunyanahum min alqawaid. Kaga Allah ya girgiza wannan foundation da gidajen su, ya ragargaza su. Na huɗu tana nufin al'azabu, fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Kaga Allah ya azabtar da su ta inda ba su tsammani ba, can kissar Banu Quraiza, abin nan Yahudawa da ke Madina. Wa qadhifu fi qulubihim ar-ru'b. Na biyar as-sauqu, a kora abu a kawo shi. Malaman zaure sun kace a gaggaba shi. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan ya'tiha rizquha min kulli makan. Ko ba ka nan ba ne? An gane ko? Kenan kaga ya'tiha, kenan Allah ne ya koro mata da wannan arzikin. Sannan na shidda aljima'u, atatuna, wato kana aljima'u ko kuma al-liwat, zo ma namiji ko mace. Atatuna dhukrana minal alamina, kaga kuna zo ma maza kenan, asalin wa ake zo ma? Mata kenan. Yawwa, nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, nan kuma wajen mata. Al'amalu tana nufin aiki. Wa ta'tuna fi nadikumul munkar, ay wa ta'maluna fi nadikum fi diyarikumul munkar. Wancan kuma na takwas al-iqrar wa ta'a, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda, ay muqirran lirrahmani annahu abdun lahu. Na tara al-khalqu, halitta, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Allah ya zo da wata halitta, ma'ana kenan yayi wata halitta. Na goma almaji'u bi ainihi, abu ya zo da kanshi. Fa atat bihi qaumaha tahmilu, ay ja'at bihi ila qaumiha. Na 11 az-zuhuru, shine abu ya bayyana, ko ba haka nan ba ne? Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad, ay yadhhar annahu ismuhu Ahmad. Na 12 ad-dukhulu, a shiga, wa atul buyuta min abwabiha, ay udkhulul buyuta min abwabiha. Na 13 al-mudiyyu, shine a shuɗe ko ka bi ta kan abu. Wa laqad ataw ala alqaryati allati umtirat matara sawi, ko ba haka nan ba ne? Na 14 al-irsal, a sakimi, a saki abu. Bal ja'ahum bil haqq, ko bal atainahum bil haqqi wa innahum lakadhibun. Allah ce mun zo musu da gaskiya, ma'ana mun turo manzon da zai gaya musu abin da mun kace. Na 15 shine almufaja'atu, abu ya zo wato kwatsam, an gane ko? Allah ce ataha amruna laylan aw naharan, kaga abun ya zo mata kwatsam kenan, almufaja'a. Sai abu na 16 annuzulu, abu ya sauka. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit, ay wa yanzilu alayhi al-mautu min kulli makan. Kajiya ba shaci faɗi ba, hadda kalima ta umma sai da ya kawo mata ma'anoni ɗai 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 ɗai, sun kai ma'ana kusan guda guda tara. Kalima ta umma ya ce tana ɗaukan ma'ana khassa da amma, amma babu lokaci mu tsaya bakin nan. Ni dai na faɗa ma littafin ka biɗe shi, Alwujuhu wan Nazair lil Imamu Dama Gani. Eh, kakka ce wai wai hadi na akai, wai wasu littafai da aka hadi babu su a duniya, babu su a duniya. Gidan wa? In ba ka da abu sai ka ce kowa bai da shi. A to, Allahumma amin. Wallahi ku nemi wannan littafin, fa'idodin da ke cikin shi suna da yawa. Kowace kalima ka je cikin Qur'ani inda kaka fassara kaza tana ɗaukar kaza, Alwujuhu wan Nazair, safha ta kaza, mujalladi na kaza, ko da kaka karewa ka samu kalimomi masu ɗaukar ma'ana fiye da ɗaya cikin Qur'ani, sun kalima kusan 1000. Kaga ka huta. In kana tafsiri sai ka ce nan kaza take nuhi, nan kaza take nuhi. Ko mutum makiyan Allah na bai son ka, sai dai shi hankuri. Yawwa yawwa, qul ara'aytum, kace ku bani labari, in atakum azabuhu, idan azaba Allah ta zo muku, bayatan, shine bayatan da daddare. Ibnu Ashur ya ce nan an ce bayatan ismul masdar ne, ma'ana asalin shi tabyitan ne, daga bayyata yubayyitu tabyitan, shine ma'ana ya zo maka da daddare. Amma sai Qur'ani ya ce bayatan, sai zamanto ismul masdar. Idan azaba Allah ta zo muku bayatan da daddare, au naharan, ko da mi a cikin yini ko. A cikin littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakr bin Abdul Qadir Ar-Razi, da ya zo ƙarƙashin wannan aya sai ya ce to abin tambaya da an ka ce qul ara'aytum in atakum azabuhu bayatan aw naharan, ya ce to abin tambaya da an ka ce bayatan aw naharan, ya ce akwai tambaya a nan. Yace fa in qila kaifa qala Allah ta'ala bayatan aw naharan wa lam yaqul laylan aw naharan? Me yasa Allah bai ce laylan aw naharan ba, tunda kalima ta lailu ita kowa ya sani? Yace wa huwa azharu fil mutabaqa, ita tafi dacewa Wajen mi? Wajen mutabaqa daidaita su isti'malan ma an-nahari fil Qur'an al-aziz wa ghayrihi. Yace qulna li anna al-ma'hud al-ma'luf fi kalam al-arab, abin da Larabawa in an ce al-ma'luf, al-ma'hud abin da an ka saba da shi, al-ma'luf abin da an ka saba, an gane ko? Duk abu guda ne. Ma'luf da alhamza ne, shi ko ma'luf da ainun yana nufin abin da cawa wadda dabbobi wadda suke ci. Yace fi kalam al-arab inda dhikri al-batsh wal ihlak, abin da Laraba sun ka saba amfani da shi wajen damka, wal ihlaki da halakarwa, wal wa'idi da kyacewa, wat tahdidi da yin narko da hababba, dhikru lafzil bayati, su kawo lafazi na bayat, sawa'an qurina bihi nahar aw la, falidhalika lam yaqul laylan. Ma'ana galibin Larabawa idan ana son a ce abu ya zo da daddare na azaba ko mummunan abu, to ba a cika da amfani da kalima ta lailan ba, sai dai a yi amfani da mi? Kalima ta bayatan. Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'imun qa'ilun. Ka gani, sai zaman to mi bayatan kin nan tana nufin abin ya zo da daddare kenan ba mai kyau ba ne. Muna fahimta? To kaji tambaya ta farko. Yace abu na biyu da an ka ce ma za yasta'jilu minhu almujrimun, ya ce ma za yasta'jilu minhu almujrimun wa awwalul aya lil muwajaha. Yace wani zai iya cewa ai da an ka ce in atakum azabuhu, in azaba Allah ta zo muku, to kenan ku azaba in ta zo ka tunda sun ce a kawo ta, ai kamar sun yi fito na fito ne da Allah. To amma kuma ai bai dace ai tambaya ba a ce ma za yasta'jilu minhu almujrimun. Yace to arada bi dhikril mujrimina ad-dalala ala mujibi tarkil isti'jal. Yace me yasa Allah ya ce ma za yasta'jilu minhu almujrimun? Ai bai ce ba ma za sta'jaltum, ma za tasta'jiluna minhu. Ai haka kamata a ce, ya kamata a ce ma za tasta'jiluna minhu, sai an ka ce ma za yasta'jilu minhu almujrimun. Yace to arada bi dhikril mujrimina ad-dalalata ala mujibi tarkil isti'jal. Abin da yasa Allah kawo ta mujrimina dan ya nuna musu cewa an samu abin da ya wajabta su daina gaugawar a kawo azaba, wa huwa al-ijramu, shine mi? Ta'addanci da zalunci. Li'anna min haqqil mujrimi, yana daga cikin haƙƙin mai laifi an ya khafa ta'dhiba, ya ji tsoron azaba ko ala ijramihi, akan abin da ya aikata na laifi, wa yafza'a min maji'ihi, kuma ya ji tsoron zuwan azaba ko sakamako. Wa in abta'a, ko da ko wato laifin da yayi lokaci yayi jinkiri. Shi saka ga azzalumai maciya amana sun hi kowa tsoron a ci amana su, sun hi kowa ɗaukan mataki. Da kaga mutum na neman a kare shi a sa mai masu tsaro, ya san bai aikata alheri ba. Wallahi ku diba ku gani, wallahi kun ga ƙasashen Turawa suna zaluntar mu, suna kawo muna hari, suna kashe muna mutane, ko ba ku ga wannan ba? Amma wallahi sun yi mu tsoro. Saboda mi? Ku duba yadda ake kashe muna mutane kamar kiyashi, amma su da an kashe musu mutum guda duk duniya sai ta jiya. Balle an kashe musu mutum 10 kamar duniya ce ta tashi. Amma munan ƙauyuka ake zuwa ana hallaka mutane, saboda mai laifi ya san da cewa komi ta daɗe sai sakamako ya same shi. Shi yasa da kaga mutum ya cika tsoro, ya san wala bai da gaskiya, bai da gaskiya. To shine kenan ku da adda laifi ya kamata a ce bai dace ku nemi gaugawa a kawo azaba ba. Yace fadlan an yasta'jilahu, kenan wanda adda laifi, an gane ko, ya san da cewa azaba sakamako zai same shi, to ai bai dace ba, an gane ko, shi da ya kamata ya ji tsoron kamu, balantana a ce shi na cewa a kawo da gaugawa, a kawo da gaugawa. Ka gani, wannan ya nuna sakarci kenan, tunda in har ka san kayi laifi, Malam Bahaushe ya ce bari jin tsoron kira, ji tsoron mi? Laifi. In baka da laifi don an kira ka a kotu wani abu ne, sai ka zo kai bayani, ko ba haka nan ba ne? Zuwa kotu ba shi ke nuna kana da laifi ba, kai ko kaso ka shiga ba shi ke nuna kana da laifi ba. Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa taslim ya shiga gidan kaso, lahimmi yayi kawai. Dan kaga mutum gidan kaso ba shi ke nuna ya laifi ba, tana yiwa an yi mai sharri ne, balantana wannan zamani da muke ciki, an ce ya ce kaza ko an ce yayi kaza, ko kuma a daure ka saboda kana kare gaskiya, an san baka da laifin. Yau me matsala? Duniya ana iya kowa sharri, lahira na in kaga mutum ya shiga wuta to laifi yayi. Ma za yasta'jilu minhu almujrimun, menene masu laifi suke mi? Suke gaugawa a kawo. Cikin littafin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun ya ce waɗansu malamai sun ce ma za kalima biyu ce, ma sai ta zamanto mi? Sai ta zamanto harful istifhami, ma'ana tambaya ake yi. Za sai ya zamanto mi? Sai ya zamanto ismul ishara, sai ya zamanto kenan kalima biyu ce.
Kenan ma shi an matsayin mubtada, za sai zamanto matsayin mi? Matsayin khabar, akan yadda waɗansu malamai sun ka tafi akan shi. Ina fata an fahimce ni. Tunda sai zamanto za khabaruhu wa huwa mawsulun, ya'ni bi ma'anar ladhi. Kenan mallazi, afwan, ba za ba ne. Kenan ma ismul mawsul menene? Alladhi yasta'jilu minhu almujrimun. Waɗansu malaman lugha sun ce ba haka nan ba ne, ma za kawai kalima guda ce. Kenan sai ka riƙe ta, ma za kalima guda ce, yanzu an haɗa ta, shine mubtada, yasta'jilu minhu almujrimun shine matsayin khabar. Amma in ka ce ma ismul ishara, ismul istifham, za allazi, sai zaman to yasta'jilu minhu almujrimuna, jumla ta koma silatul mawsul. Amma in ka ce ma za kalima guda ce, yasta'jilu, to jumla ta koma khabar. To ma'ana dai ma za yasta'jilu minhu almujrimuna, menene masu laifi suke gaugawa a kawo? Minhu, sai kai hattara, domiri yana iya ɗaukan ma'anoni masu yawa. Minhu ko ya koma zuwa ga al'azab, da an ka ce ma za yasta'jilu minhu, ay min al'azab, don ya ce qul ara'aytum in atakum azabuhu. Ko kuma ka ɗauki cewa a'a, minhu ad-damiri yana koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ay ma za yasta'jilu wato min Allah, ma za yasta'jilu min Allah, mi suke gaugawa? To kenan azaba dai bai dace su yi neman gaugawa a kawo ta ba. Sannan kuma mi in sun yi gaugawa daga Allah, suna ganin Allah bai kawo azaba ba, ai ba don Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa ba ne. To kenan minhu kai hattara, in wani ya ce ma za yasta'jilu min al'azabi ake nuhi, ma'ana ta yi. Ma za yasta'jilu min Allah yayi. Saboda wanda ya ce al'azab, saboda an ce in atakum azabuhu. Wanda ya ce Allahu ake nuhi, to ai hu ɗin nan domiri ne yake koma zuwa ga wa? Zuwa ga Allah. Babu wanda ya kuskure. Da haka in baka sani ba kaka ce an yi kuskure, ce ai maka bayani ka gane. Wannan shine ya zama alheri gare ka. Ma za yasta'jilu minhu almujrimuna, menene masu laifi suke ƙoƙarin gaugawa a kawo? To kaga wannan wauta ce, sai kawo almujrimun, wato ya kawo shi da suna mun ce al'illa, saboda a nuna cewa su masu laifi ne, mai laifi kuma bai dace ba yayi gaugawa cewa a kawo azaba, don Allah subhanahu wataala ba kasa kawo azaba zai yi ba. Mi gaba, mi Allah ce gaba al-ramma athumma.
أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون.
Na'am, Ibn Ashur ya ce wa utifat jumlatu athumma idza ma waqa'a bi harfil muhla, an gane ko, liddalalati ala tarahi ar-rutbi. Ma'ana da an ka ce athumma, wata tambaya ce an ka ƙara, domin an ce ma za yasta'jilu minhu al-mujrimuna, ai tambaya ce ko, kuma ana iya atafin tambaya akan mi? Akan tambaya. To shi da an ka ce a, an ka sake yin tambaya thumma, sannan ya ce to wannan thumma tana nuna muhla, tana nuna wato akwai jinkiri, liddalalati ala tarahi rutbi, dan ta nuna akwai tarahi ar-rutbi, ma'ana akwai lokaci na jinkiri, wanda yana nuna cewa kenan azabar ko da bata zo yanzu ba, ko da ta yi tsawo lokaci ya kai, in ta zo, an gane ko, za ku yi imani. Ma'ana sun ce a kawo azaba ba a kawo ba, ko ba haka nan ba ne? Suna ta ganin ba za a kawo ba. To Allah bai ce afa, an gane ko, domin fa'un tana nuna mi abu zai zo da gaugawa, sai an ka ce a thumma, shin yanzu ko da an tsawaita rayukan ku, rayuwarku ta yi tsawo, in azaba ta zo, amantum bihi. Muna gane wannan? Kaji Allah ya ce a fara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu ma aghna anhum ma kanu yumatta'un wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun. Can kuma cikin hijira cewa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. To kaji asalin abin da ya kawo, inji Ibnu Ashur, tambaya ce an ka ƙara yi a thumma idza ma waqa'a amantum bih. An gane ko? A thumma idza ma waqa'a amantum bih. Anan malamai suke bayani, in ka diba cikin tafsir na al-Imam al-Qurtubi da sauran tafsirai suna kawo wata mas'ala da an ka ce a thumma idza ma waqa'a, shin akwai abin da an ka shafe ko babu abin da an ka shafe? Dan nan na bayanin malamai yake. Sai malamai suke cewa da an ka ce a thumma idza ma waqa'a, Imamul Qurtubi ya ce fil kalami hafun, a cikin magana akwai abin da an ka shafe. Yace wa taqdiru atu'minuna, Shin ata'manuna an yanzila bikum al'azab, shin kun amince, ata'manuna kenan, shin kun amince an yanzila bikum al'azab, azaba ta sauka gare ku, thumma yuqalu lakum, sannan a ce da ku, idza halla, lokacin da azaba ta sabko, al'ana amantum bih, yanzu kun yi imani da shi. Kaga kenan an shafe duk wannan, in ka zo sai ka yi mi, sai ka kaddara shi. Yace qila huwa min qawlil mala'ika istihza'an bihim. Amantum bihi, waɗansu sun ce shine magana ce ta mala'iku lokacin da azaba ta zo za su yi musu izgili. Wa qila min qaulillahi ta'ala, kuma ana iya cewa magana Allah ce, ma'ana lokacin da azaba ta zo za a cewa yanzu za ku yi imani, ko ba haka nan ba ne? Tunda duk lokacin da azaba ta zo sai su ce za su yi imani. To wane ne zai ce musu yanzu za ku yi imani? Shin Allah ne da kanshi zai faɗa ko mala'iku? Duk guda ne. In Allah ya gaya musu, Allah yana iya magana da su, su ji maganar da Allah ya faɗa, ko kuma a'a, Allah ya ce ma mala'iku su gaya musu wannan, yanzu ne za ku yi imani. Kaga babu damar yin imani. A thumma idza ma waqa'a amantum bih, shin yanzu idan ya abku za ku yi imani da shi? Mai addurrul masun fi ulumil kitabil maknun ya ce da anka ce a thumma idza ma waqa'a amantum bih, ya ce to za a tahi cewa waɗansu malamai sun ce za a kaddara wani abu, wasu sun ce ba za a kaddara ba, kawai sun ce atafina. Ina fata an fahimce ni. Kenan Zamakhshari shine ya ce za a kaddara wani abu kafin mi, kafin a zo wannan. Yace to kenan za a kaddara wani abu kamar yadda muka ka abin da Ibnu Jarir, Imam al-Qurtubi ya kawo. Yace amma wa thumma harfu, ya ce wa qad qala at-Tabari. Wane ne Tabari? Shaykhul mufassirina. Karkashin wannan aya ce Imam Tabari ya ce ma la yuwafaqu alaihi, ya ce abin da bai dace ba a bi shi akan shi. Komi ilimin malami idan ya faɗi magana ta saba madalilai sai a aje ta, domin ba malami ake bauta ma ba. Yace mi yasa? Yace abin da yasa, ya ce faqala wa athumma hadhihi bi dhammi tha'i, da an ka ce athumma, ya ce bi dhammi tha'i laysat allati bi ma'ana al-atf. Imam Tabari ya ce wagga thumma ba ta atafita ba, ya ce wa inna ma hiya bi ma'ana hunalika, ya ce ana nufin can, alhali ko thamma ita ce take nufin mi can, muta'in thamma amin. To kaga sai ce a'a, thumma ita take nufin can. Yace fa in kana qasada tafsir al ma'na, in dai Ibnu Jarir at-Tabari yana nufin fassara ma'ana yayi, ya ce wa huwa ba'idun, kaman abin magana tana da nisa, faqad abhama fi qawlihi, ma'ana shi ta zo, ma'anan magana shi ba ta hitowa, tunda babu wani malamin lugha wanda lalle ko da an ce a thumma a can, kaga ma'anar tana da nisa. Yace fi qawlihi li'anna hadha al-ma'na la yu'rafu fi thumma bi dhammi tha'i illa annahu qad qara'a Talha, an gane ko, athamma bi fathi ta'i wa hina idhin yasihhu tafsiruha bil ma'na hunalika. Ma'ana sai in an ce athamma, tunda akwai qira'a shadda, to wannan babu laifi. Amma dai ya ce bi dhammi tha'i, to tana yawa kuskure ne yayi, maimakon ya ce bi fathi tha'i. To ko da Ibnu Jarir at-Tabari ya faɗi magana, an gane ko, idan akwai kuskure cikin ta za a iya bayani. A thumma idza ma waqa'a, mu dawo cikin bayanin kalmomi ɗaya bayan ɗaya a cikin Jalalaini kafin mu je cikin bayanin mas'aloli. A thumma idza ma waqa'a, ya ce halla bikum, inji mai Jalalaini, idan ya sabko gare ku, amantum bihi, kenan a thumma idza ma waqa'a al'azabu, idan azaba ta zo, amantum bihi, za ku yi imani, an gane ko, ai Allah kenan, amantum bihi ai amantum billahi, awil azab, ko za ku yi imani da azabar. Kaga dai yin imani da azabar dai bai amfani muku komai ba. Yace inda nuzulihi, lokacin da azabar ta sabko. Wal hamzatu, ita ko alhamza lil inkari, don saboda musu an ka kawo ta, li inkari ta'khiri, saboda musun jinkiri, fala yuqbalu minkum, an gane ko, ba za a karɓa muku ba, domin suna son idan azaba ta zo a saurara musu, ko ba haka nan ba ne? Sai Allah ya musu a'a, in azabar ta zo babu zancen a jinkirta muku. Mun ji wannan da kyau. Fala yuqbalu minkum wa yuqalu lakum, za a ce da ku al'ana, shin yanzu tu'minuna, za ku yi imani, wa qad kuntum bihi tasta'jilun, alhali kun kasance kuna gaugawa a kawo shi, istihza'an, saboda izgili. Shi yasa akwai bambanci tsakanin ana da ikon abu, an gane ko, da ba a da iko. Idan mutum yana da bai, wato in mutum bai yi abu ba, ba shi ke nuna bai iya ba. Idan Allah bai kawo azaba ba, shi ke nuna Allah ba zai iya azabtar da su ba. Dan adam ne, kana iya wani, kana iya mai wani, ba za ka iya mishi ba, ko ba kana ba ne? Amma shi Allah babu abin da ba zai iya ba. Inna Allah ala kulli shay'in. To dan Allah bai kawo azabar ba, ba shi ke nuna Allah ba zai iya musu azabar ba. Shine sun ka jahilta.
Yasa da yawan mutane idan sun kaga wani bai yi wani abu sai su tsammanin ba zai iya bane. A'a, wani lokacin tana yiwa shi bai da niyyar yi ne, koko lokacin yin ne bai yi ba. In lokacin yin yayi za a yi, za a yi. Wannan shine. Don haka a thumma idza ma waqa'a amantum bih al'ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun. Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan fi idahil Qur'ani bil Qur'an yace kafirai, Allah ya bayyana a cikin wannan aya kafirai suna neman gaugawa a kawo azaba saboda kafirci da taurin kai, kufran wa inadan. Yace idan sun kaga azaba za su yi imani. Yace to wannan imanin kuma da za su yi wajen lokacin da za su ga azaba, lokacin da azaba ta halarto, ba za a karɓi wannan gare su ba, kuma Allah zai musu musu. A thumma idza ma waqa'a amantum bih, da kuma abin nan al'ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun. Yace Allah ya bayyana irin wannan a cikin ayoyi masu yawa. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalikal kafirun hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana min al-muslimin al'ana wa qad asayta qablu wa kunta من المفسدين وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يتي إلى غير ذلك من الآيات. Ayoyin da suke nuna kafirai suna neman a ɗauke azaba in ta saukace suna da yawa. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahassu ba'sana idha hum minha yarkudun la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun qalu ya waylana inna kunna zalimin fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Ko ba kana bane? Fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. Don haka ba za a saurara musu ba a wani lokaci. To haka a nan duniya za su nema, kuma ami a lahira za su mi za su nema. Ba sani ko mun fahimta ba. Za su nemi a dawo da su, tunda azaba Allah can za ta bayyana, kuma sai su dawo su ce a'a Allah a maida mu, amma Allah ce wannan ba zai yiwa ba. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. Sai su ta nema rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun qala khsa'u fiha wala tukallimun. Ba za a saurara musu ba. Kaji Shinqiti ce dai ayoyin suna da yawa, yace amma Allah yayi istithna'in al'umma ɗaya, azaba ta zo musu kuma Allah ya saurara musu. Akwai istithna'i, kaga ka'idar tana da mi al-istithna in akwai shi. Wace al'umma ce? Falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. To su kuma me yasa aka saurara musu? Saboda Allah ya san tuban da za su yi na gaskiya ne. Allah ya san za su yi tuba na gaskiya, shi yasa Allah ya saurara musu. Amma sauran ina, Allah ya san tuban mazuru na za su yi. Eh, da kaji Bahaushe ya ce tuban mazuru, to lamari ya ɓaci. Allah ya san ko sun ce ba za su yi imani na gaskiya ba. An gane ko? Kenan a thumma idza ma waqa'a amantum bih al'ana wa qad kuntum bihi tasta'jiluna, alhali ko kun kasance kuna gaugawar a kawo muku azaba. Yanzu abin da ya muna saura cikin mas'aloli, mas'ala ce ta al'ana. Abu na farko ta fuskar qira'at, ko mu ce ta fuskar lugha. Abu na biyu ta fuskar qira'at. Yanzu duk karatun da kaka yi, in ka zo kana tafsirin Alqur'ani, an ka tambaye ka an ka ce wai ita al'ana muke son a yi muna bayanin ta a larabce, ya take? A sai ga mutum ya yi ya ce a'a kai dai al'ana haka dai yanzu taka nuhi dai shikenan, magana ta kare. Magana ta kare gidan wa? Ita al'ana ya take? To bari mu ji abinda, bari in ɗauko littafi guda uku, bari in gani uku ɗin nan sun isa. Uku sun isa. Na farko bari mu yi aiki da littafin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an na Imam Suyuti. Na biyu sai mu yi aiki da littafin Ta'wilu Mushkilul Qur'an na Ibn Qutayba. Na uku kuma sai mu ɗauko Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitab al-Maknun. Nawa kenan? To madalla. Eh, in za ka haɗi ka haɗi abu da hujja. Eh, gakka ce kaza. Bari mu diba Imam Suyuti mi yace game da wannan kalima ta al'ana a cikin Al-Itqan Fi ulumil Qur'an, wajen fi ma'rifati ma'anil adawat allati yahtaju ilaiha al-mufassir. Mai tafsirin Alqur'ani adawat yana buƙatar ya san ma'anarsu, idan bai san ma'anarsu ba kuma sai je yayi mi, sai je huɗu abin da ba daidai ba. Al'ana ya ce ismul lizamanil hadir, suna ne, duk da yake waɗansu sun tafi cewa matsayin harafi take, za mu zo wannan bayani. Suna ne yana nufin yanzu, zamanin da ake ciki. Wa qad yusta'malu fi ghairihi majaz, amma in ka ji an yi amfani da al'ana ba yanzu ake nuhi ba, ya ce to majazi na. Yace wa qala qaumun, waɗansu malamai sun kace hiya mahallul lizzamanaini, tana matsayin iyaka ga zamani biyu, ai az-zarful lil madi, tana matsayin zamanin iyaka na abin da ya wuce, wa zarful lil mustaqbal, kuma tana da zarafi ga abin da muke yake mi zai zo. Ma'ana an ce al'ana ta hada mudari'i da madi, tun daga can da ka fara har yanzu da ka zo, sai sun ka game kak. Ba sani ko mun fahimta ba. Yace wa qad yutajawwazu biha amma qaruba min ahadihima, ana amfani da ita ga ɗaya daga cikin abin da yayi kusa daga cikin su. Yace wa qala Ibn Malik, Ibn Malik ya ce li waqtin hadara jami'uhu, ita al'ana ana nufin lokaci wanda dukkan shi ya halarto, ma'ana daga inda ake har zuwa inda an ka kawo gaba ɗai ta haɗa su. Ka waqti fi'lil insha'i halin nutq bihi aw ba'dihi, kamar yadda ake amfani da fi'lul insha, wato kaga abu halin nutq bihi, lokacin da zaka yin amfani ka kai furucin wannan kalima, aw ba'dahu. Kaji an ka ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Kaga al'ana khaffafa Allahu ankum, yanzu ne Allah yayi muku sauƙi kenan, lokacin na yanzu yanzun nan to shi ake magana, an gane ko? Kenan sai zaman to daga can da har lokacin yanzu ba a sauƙaƙa muku ba, to yanzu an sauƙaƙa kuma sauƙin ya ci gaba. Yace to kuma Allah ya ce faman yastami il'ana yajid lahu shihaban rasada, cikin suratul jinni bayanin da aljannu sun ka faɗa. Yace qala wa zarfiyatuhu ghalibatun la lazima, waɗansu ma sun tayi cewa zarfiyya shi ba dole bace, ba lazima bace. Yace wa ikhtulifa fi al allati fihi, ita ko al da anka ce al'ana, fa qila lit ta'rif al huduri, wasu ka ce tana nufin ta'rif al hudur, abin da yake halarce, wa qila za'idatul lazima, wasu ka ce alkin kawai an kawo ta na, kana iya cewa ana, kana iya cewa al'ana, duk dai kana da damar wannan. Ka ji wanga da kyau. To shi ko Ibnu Qutayba a cikin littafinsa Ta'wilu Mushkilul Qur'an, mi ya ce Ibnu Qutayba? Bari mu gani. Da ya zo ƙarƙashin wannan yana bayani kan kalima ta al'ana, sai yake cewa dan ya kawo ta babu tafsiru hurufil ma'ani wa ma shakalaha min al-af'al allati la tansarif. Yace al'ana huwa al-waqtu alladhi anta fihi, lokacin da kake a cikin shi, wa huwa haddu zamanaini, shine iyakan lokaci biyu, da lokacin da ya wuce da wanda zai zo. In ka ce al'ana to kai musu iyaka. Ban sani ko mun fahimta ba. Yawwa, ya ce to kuma wasu malamai sun ce asluhu awan, kenan asalin al'an awana ne, an gane ko? To sai aka yi hudhifat minhu al-alif, sai an ka shahe alif, wa ghayyirat wawuhu ila al-alif, sai an ka maida wato wawun ta koma alif. Ina fata an fahimce ni. To al'ana kenan, kamar yadda malamai sun ka cewa sun ka ce to kuma wasu sun ka ce a'a, asalinta fi'ili ce daga ana ne, ana laka an taf'ala kaza, lokaci yayi ka aikata abu, ko ba haka nan ba ne? Sun ka ce to asalinta kenan, asalinta daga fi'ili na sai ta koma suna, kamar yadda ya zo na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an qili wal qal wa kasratu su'al, ko ai an ce qil wa qal, to kaga qil ai asalin shi mi fi'ili na daga qila ne, sai ita ma ana sai kawai sun kamar da ta fi'ili, kamar yadda Larabawa suke cewa min shubba ila dabba, shubba ila dabba, kaga shabba kenan shine mi mutun ya tashi kenan. Sun ka ce mun kana saghiran fa shabba ila an dabba kabiran. Shi yasa Allah ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin, al'ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun, ay a fi hadha al-waqt wa fi hadha al-awan, ana nufin a yanzu. To kaji abin da wani na huɗu ga magana Ibnu Qutayba, kuma na huda maka babi. Yanzu magana ta ƙarshe sai littafin Ad-Durrul Masun, shi ma ya kawo nashi bayanai, bari mu kawo su daga nan sai mu wuce. Cikin mujalladi na farko, an gane ko, ya kawo wannan al'ana can cikin suratul Baqara daga safha ta 431, ya ce da inda sun kace qalu al'ana ji'ta bil haqq, ya ce mansubun bi ji'ta, an gane ko, da an kace al'ana wa huwa zarfu zamanin yaqtadi al hal, Yana nufin yanzu. Yace wa yukhallisu al-mudari'u lahu, yana tsarkake mudari'i ya koma nashi. Da an ka ce al'ana kenan ya hana, ya sa ya koma nashi, kamar yadda Allah ce fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum, ko ba haka nan ba ne? Yawa. Sannan kuma waɗansu daga cikin malamai sun ce ita al'ana li waqtin husira jami'uhu, a'a tana da alaka ne da lokaci wanda an husira, an sha makance dukkan shi, au ba'dahu ko sashen shi. Kenan wasu na ganin in an ce al'ana lokacin ya tsaya, wasu na ganin a'a in an ce al'ana yana yiwa kuma abin zai ci gaba. Kaga da an ka ce al'ana khaffafa Allahu ankum, ba ana nufin saukin ya tsaya daga yanzu ba, saukin zai iya ci gaba. Mun gane wannan da kyau? Yawwa, dan in ba haka ba ba za ka iya gane abin nan ba. Sannan ita al ɗinta wasu malamai sun ce ta lazimce ta, waɗansu kuma sun ce alkinta ba ta lazimtar ta, ma'ana alkin nan kamar ta allazita. Sannan kuma sun ce mabniyun na, amma waɗansu larabawa suna cewa min al'ani, ba su cewa min al'ana, sai zamanto sun yi masa mi, sun yi bina'in shi akan mi, akan kasra. Kenan wasu larabawa su cewa al'ana, wasu na cewa al'ani. Ban sani ko mun fahimta ba. Yawwa, ya kamata ka fahimci wannan. To almuhimmu dai akwai bayani can, wato wajen qalul ana ji'ta bil haqq, sai ka je ka duba zaka ga abin da shi mai addurul masun ya kawo da sabanin da malaman lugu suka yi a wajen al'ana ji'ta bil haqq. Ma'ana ita al'ana ya take, menene ma'anarta, shin kullun tana zamantowa mabniya ko ba ta zamantowa? Abubuwa ne masu yawa. Wallahu ta'ala a'lam. To a thumma idza ma waqa'a amantum bih, shin yanzu idan azaba ta abku za ku yi imani da ita, ko amantum bihi za ku yi imani da Allah, ko amantum bihi za ku yi imani da manzon naku? Tunda bihi yana iya ɗaukan manzo, bihi yana iya ɗaukan amantum bihi za ku yi imani da littafin da an ka saukar muku, amantum bihi za ku yi imani da Allah, duk yana ɗauka. Eh, kuma baka iya cewa babu wanda zai, domin ana cewa amana bil kitab, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minu kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Duk yana iya ɗauka. Da haka kakka ce kuskure na, dan wani in ka faɗi abin da ya saba mai sani sai ce ba haka nan ba ne. Wa ya ga maka? Amantum bihi, ad-damir yumkin yarji ila Allah, amantum bihi, ad-damir yumkin yarji ila madha? Ila al-azab. Ko kuma ka ce amantum bihi ay ar-rasul, li'anna al-iman billahi yastalzimu al-iman bir-rasul, wal iman bir-rasul yastalzimu al-iman billah. Me kake son ka ce? Ka ce a wai babu shi. Kai dai ka ce mutane sun yi kuskure ka ji daɗi. Al'ana, shin a yanzu, an gane ko? Wa qad kuntum bihi tasta'jiluna, kun kasance kuna gaugawa a kawo azaba. Ai wannan wauta ce. Malam mu je aya ta gaba, lokaci ya fara tahiya. Thumma qila lil ladina zalamu.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد، ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا ما كنتم تكسبون.
Sake diba bakin nan, hal tujzauna.
هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
To, alqur'ani kenan. Eh, alqur'ani kenan. To madalla. Na manta a cikin littafin at-tadribatul lughawiyya juz'i na biyu na Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif, wajen kalima ta al'ana akwai wani abu wanda yake yana batar da ɗalibi, sai ya ce kaifa nu'ribu min al'ana fasa'idan. An gane ko? Sai ka ce min al'an fasa'idan, daga yanzu har zuwa kuma gaba, kenan za a ci gaba da yi, ko ba ka nan ba ne? Sai ya ce to in ka zo sai ka ce min al'ana zarfun mabniyun ala al-fath fi mahalli jarrin bi min, wal jar wal majrur muta'alliqan bi fi'lin mahdhuf taqdiruhu af'al, kenan min al'ana af'alu. To fasa'idan alfa alfa'u atifa wa sa'idan mansubun ala al-hali min ad-damir al-mustatir fi al-fi'l al-mahdhuf wa at-taqdiru af'alu dhalika min al'ana fa astamirru sa'idan. Kaga min al'ana daga yanzu, af'alu zan aikata, zalika wannan, min al'ana daga yanzu, fa astamirru zan ci gaba da yi, fasa'idan zuwa abin da zai yi gaba. Asalin as-su'ud shine abu yana hauhawa, ma'ana hauhawan lokaci. To amma yanzu in ka zo ka iske wani kace mai me ake nufi min al'ana fasa'idan, ya za mu yi irabin shi? Sai ce a bai da irabi, bai da irabi. A in baka iya ba kuma dai kai karatu. Thumma qila lil ladhina zalamu, in ji Allah, sannan za a ce ga waɗanda suka yi zalunci. Za mu zo cikin at-tahrir wa tanwir. Ibnu Ashur ya ce thumma ma'tufatun ala jumlati qul ara'aytum in atakum azabuhu bayatan aw naharan. An gane ko? Kenan atafina akan Wato in atakum azabuhu, ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wato abin nan ba, qul ara'aytum, ba an ce ya ce da su haka ba. To qul thumma qila lil ladina zalamu dhuqu azabal khuld, ma'ana atafina akan abin da za a gaya musu, abin da manzo an ka umurce su ya gaya musu, ko ba haka nan ba ne? Mun taɓa yin wannan mas'ala kwanakin baya, mun ka ce ko ina ana iya kaddara qul, sai sun ka zaburo muna. To nan ma ana iya kaddara qul, inji Ibnu Ashur. An gane ko? Wa thumma litarahi rutbi fa hadha azabun a'zamu min al'azab alladhi fi qawlihi qul ara'aytum in atakum azabuhu bayatan aw nahara. Yace to kuma abin da a alaka, an gane ko, wagga azaba ta hi waccan azaba, ba azaba ba guda bace. Yace mi yasa? Fa inna zalika azabad dunya. An gane ko? Waccan azaba in ta zo ta duniya ce, amma azabul khuldi da an ka ce sun maƙila lillazina zalamu zuqu azabal khuldi fa huwa azabul akhirah. Kama karan ba ne, ita ce azaba ta dawwama. Azabar duniya ai ba ta dawwama ko? Yace wa hadha a'zamu min azabid dunya, wannan yafi azabar duniya girma. Falidhalika fa dhalika mawqi'u atfi jumlatihi bi harfi thumma. Yace shi yasa ma an kai atafi da harafi na thumma, ba a ce ba fa. Don mi? Don thumma tana nuna mi? Zuwa gaba. Idan sun ka mutu yanzu za su shiga jahannama? A'a, akwai azabar kabari. Bayan azabar kabari akwai zuwa wajen hisabi. Bayan hisabi sai an kare sannan za su tai su shiga. To shi yasa an ka ce thumma qila lil ladina zalamu dhuqu azabal khuld. Sannan za a ce da su annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Azaba to shi yasa an kai shi, inji Ibnu Ashur. To mu zo zuwa ga kalmomi ɗaiɗaikun kalmomi cikin Jalalaini. Thumma qila lil ladina zalamu, sannan za a ce da waɗanda sun kai zalunci, zuqu azabal khuldi, ku ɗanɗana azaba ta dawwama. An gane ko? Khalada yakhludu, ya dawwama, ai allazi takhluduna fihi, wanda za ku dawwama a cikin shi. Allah kai mu tsari. Yace to thumma qila lil ladina zalamu dhuqu azabal khuldi hal, ya ce ma, wato kai hattara shi da hal da hurufun nafi, in kaga illa ta zo bayan su sai su koma nafiyu. Kaga nan hal asalin ta tambaya ne, ko ba ka nan ba ne? To hal ba kullun take zuwa ga tambaya ba, ma'ana ta neman sani. Wani lokaci sai ta zo da hal tambaya ce ta tabbatarwa. Mu riƙe wa da kyau, tambaya ta mi? Yanzu Malam Abdullahi, idan mutum ya ce hal, ai yana nuna bai san abu ba. Hal ja'a Ahmad, hal ja'a Muhammad, yana nuna ai yana tambaya ne ko? To amma Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Shin lokaci ya taba zo ma dan adam wanda bai zamanto wani abu wanda ake ambaton shi? Tabbata ya zo mai, don can da babu ka Allah halice ka. Mun gane wannan? To kuma hal in ta zo illa ta zo bayan ta sai ta koma nafiyu. Da an ka ce hal, kaji ya ce ma, ai bi ma'ana ma annafiya, ma zauna ba abin da za a sakanka muku da shi illa sai jaza'a, kenan sakamako. Yace bima kuntum taksibun, na daga abin da kun kasance kuna aikatawa. Kaga in baka fahimci larabcin ba, ya za a yi kai bayanin da za a ganewa? Thumma qila lil ladina zalamu dhuqu azabal khuld, sannan za a ce waɗanda sun kai zalunci ku ɗanɗane azaba. Ina fata ana fahimta ta. Zuqu azabal khuld, ku yi ku ɗanɗane azaba wadda take wato ta dawwama. Namanta a wajen kalima ta al'ana, malaman har da alqur'ani sun kace ta zo ne a wuri nawa? Ta zo ne a wurare guda bakwai. Wuri na farko, qalu al'ana ji'ta bil haqq fadhabahuha wa ma kadu yaf'aluna. Wuri na biyu, wa laysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al'an. Kaji wuri na biyu. Wuri na uku, al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'afa. Wuri na huɗu, athumma idha ma waqa'a amantum bih al'ana wa qad kuntum bihi tasta'jiluna. Wuri na biyar, al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidina. Wuri na shidda, qala ma khatbukunna idh rawattunna yusufa an nafsihi qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su qalat imra'atu al-aziz al'ana hashasa al-haqq. Wuri na bakwai, wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam' faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada. Mun ji wannan da kyau. Al'ana in ka duba ita ce ƙira'a ta jamhur, amma wasu daga cikin malaman tafsiri, wato malaman ƙira'at, ƙira'a ce shadda, sun karanta al'ana. In ka ce al'ana, asalin shi a al'ana ne. To amma sai an kame hamza biyu guda, sai an shiga da an ka ce al'ana, ya zan mi Tambaya. Amma qira'a da ta zo al'ana ya kawo ta cikin ad-durrul masun, ma'ana ba tambaya ce ake yi ba. Al'ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun, sai zaman to babu tambaya. Mun gane wannan da kyau? To wato thumma qila lil ladina zalamu dhuqu azab al khuld, za a ce wanda sun kai zalunci ko dandane azaba ta dawwama. Hal tujzauna illa bima kuntum taksibun, shin ana sakan ka muku ba daga abin da kun ka aikata ba? Malaman har da alqur'ani sun kace cikin qur'ani bima kuntum guda 29 ne, fi ma kuntum kuma guda biyu ne. Bima kuntum, riƙe da kyau ha, bima kuntum 29, fi ma kuntum guda biyu. Shikenan magana ta ƙare. Mun gane ko? To a nan abu na ƙarshe wanda za kafin mu je aya, malam ya karanta mana aya ta ƙarshe, azzalamu. Na Allah bai ce thumma qila lahum zuqu azabal khuldi ba. Me yasa? Saboda zalamu a nuna maka illar da tassa an kai musu azaba ta dawwama. Intabe, kaga ya ce allazina zalamu, dama yana daga cikin ma'anar silatul mawsul, yana daga cikin abin da ke sa a kawo shi, illar da tassa an kai abu. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Limadha la yu'minun? Li'annahum kafirun. An gane ko? Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Limadha kanat al jannatul firdausi nuzula? Liimanihim. Sai saka an kawo as-sila. Yana daga cikin hikam na istikhdam ismul mawsul fil qur'anil karim. Mun ji wannan da kyau. To zalamun nan ya nuna zaluncin su, shi yasa zaka ga duk inda Allah zai kawo hallakar da mutane ko yi musu azaba sai a kawo mi zalamu. Kaje ce wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. Kaje dalilin da yasa an harkar da su. Wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalima thumma akhadhtuha wa ilayya al-masir. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum. Dole sai zaluncin nan ya zo, shi zaluncin kuma nan kafirci yake nufi, ba irin wannan zalunci ba, domin zaluncin da bai kai kafirci ba da shirka ba zai dawwamar da ɗan adam a cikin azabar Allah ba a ranar tashin alƙiyama. Mun ji wannan da kyau. Yawwa, malam mu karanta aya ta ƙarshe, wa yastanbi'unaka.
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
To kaji dai Ibnu Ashur ya ce hadha hikayatun min hikayatu fannin min afanini takdhibihim. Allah ya ƙara kawo labarin wani nau'i, nan fanni ba irin wancan fanni ba da ake kira art da Faransanci. An gane ko? Yana nufin Allah ya kawo wani nau'i daga cikin nau'ukan ƙaryatar da famarratan yatazaharuna bistibta'il wa'di, wani lokacin suna ganin an yi jinkiri ba a kawo ba, istighfafan bihi, dan yin izgili. An gane ko? Wa marratan, wani lokaci yuqbiluna ala rasul, sai su zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi suratil mustafhimi, a cikin sura ta mutum mai neman sani, at-talibi mai neman ilimi, fa yas'alunahu, sai su tambaye shi, a hadha al-azabul Khalid, shin wai wannan azabar da anka ce zai tabbata, azabul akhirah haqqun, shin wai ko lahira ga wai azaban nan wai da anka ce in an shiga wuta ɗin nan za a dawwama, wai wannan azabar akwai ta? Kaji abin da suke tambaya, suna gaugawa a kawo ta kuma suna yin shakka da wani abu. Dan haka sai ka ɗauki wannan gaugawar da suka yi da abin da ke sawa a kawo ta, sai kai mawdu'ul qur'ani mun dan tabo shi. Fi'ili ne na ajila ya ajalu, ba shine mi gaugawa. Dama dan adam cikin ɗabi'a shi akwai mi, akwai gaugawa. Khuliqal insanu min ajal wa kana al insanu ajula. To wa yake gaugawa a kawo azaba? Su ne kafirai. Ina ayoyin suke? Sai ka kawo su. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, ko ba haka nan ba ne? Yasta'jilunaka bil azabi wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirina, da sauran ayoyin sun ka nuna wa idh qala allahumma in kana hadha Huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi'adhabin alim. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab wa yaquluna mata hadha al-wa'du in kuntum sadiqina. Ko ba haka nan ba ne? Akawo azaba. Qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Sannan wace amsa an ka ba su a cikin Alqur'ani? Kaga sai ka hada maudu'in ka gaba ɗaya, sai ka fitar da shi. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda mun kai kuskure a matsayin mu na ƙananan ɗalibai, Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة.